Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, wannan open discussion kenan. Sunan wannan shiri open discussion, inda kake saurara duka za ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Ga wani bawan Allah kuna kallon shi, kuna kallon shi kan screens. Wasu kuna saurara kan radio equipment, mu za ku ta ji, wasu kuna kallon kan wato TV da sauransu ko kan wayanka. Za ku ga wani bawan Allah, ga hoton shi wurin, ga fuskan shi nan yana nan kowa na kallo. An san shi da sunan Sheikh Professor Isa Ali Pantami. Malami ne kuma wato kwararre malami wanda yake yana wa'azi for many years, shekaru da shekaru yana cikin field na da'awa. Har wa yau yana cikin wannan fieldin nan, amma wani passion, wani abu kuma ya jawo hankalin shi ya shiga cikin wato shanin siyasa. Wani abu ne ya jawo hankalin shi. Abin da ya jawo hankalin shi ya kai yake so ya play wani role ko ya play wasu key roles before federally. Shi kaɗai ya san abin nan, shi ne wanda zai yi wannan bayanin da kyau, shi zai yi wannan bayani. Amma sauran mutane gaskiya za su me su speculate, su ta dokan kwakwalinsu, suna lissafi, suna tunani wato yanda suke kallon abin. Akwai wani bawan Allah for many many weeks ya rubuta ma Kibla FM, yana ta ire wannan tambayoyi, yana cewa ya kamata mu yi wani magana kai. Na ce in Allah yadda za mu wani magana kaɗan. To shi yau Allah ya yarda ga muna on Cable FM. Siyasa, politics, kowa da dalili abin da ya sake shiga cikin siyasa. Wani na nan yana son ya shiga cikin siyasa ne makanshi, maybe da yake yaro ya ta ina da wani ambition, yana so ya zama shugaban kasa, yana so ya zama governor ko senator. Wasu suna da wannan passion tun suna da yara, suna da wannan ambition. Amma wasu kuma da suke tashiwa ba su da wannan ambition, ba su da wannan cikin lissafinsu sam kamar sun kusa da wani abu na siyasa iri na zamani. Ba su da wannan ambition. Suna da abin da suke da passion yi, amma along the way shi ka ga shi ya zo fieldin nan da bai tashi yana da wannan kwaɗayi ya shiga wannan field ba. Ire-iren wannan mutanen nan da ba su da wannan ambition, ba su tashi suna kwaɗayi su kai su je su yi wannan ba, ire-iren wannan elementin su ne in suka shiga siyasa suke cin nasara, suke yin aiki da yawa mai kyau. Waɗanda yake sun tashi ba su da wani kwaɗayi, ba su da wani ambition kamar suna son su yi, amma ko sun ki ko sun so, wani abu na nan shi jawo su, wani passion ne. Maybe machine ya duba system, ya study yanda ake zama, idan kamar kai abu kaza kaza kazanga, inda ni ke kan wannan kujeran na governor da na yi kaza kaza fa, kuma na yi kaza kaza, kila ire-iren wannan matsalolin da yake ganin nan sun ragu ko kuwa mu cleanse off. Irin wannan tunani yana sa mutum ya canja tunanin shi da lissafin shi. Yanzu ba wai ya zo yi siyasa ne domin yana neman shi kuma ce shi governor ne ko shi senator ne ko shi rep ne ko shugaban kasa ba ne. A'a, wani abu ne da yake yana da passion game da abin, shi ga gan wannan abin nan ya kawo shi zai zo play wannan role na. To wa'annan mutanen nan Ire-iren su ake bukatan cikin siyasa. Wasu kuma suna son su yi siyasa ne domin mota mai kyau mai lafiya yake son ya sai, motoci masu lafiya. Wani na nan abin da ya dame shi kenan. Kowa da nashi. Amma shi wannan Sheikh Isa Ali Pantami, da na study, na observe, na duba shanin da kyau critically, na duba background shi da kyau, ya kasance yana cikin mutanen da yake bai tashi tun yana kankani ya ce yana so ya yi siyasa ba, bai tashi ya ce yana kwaɗayi ya zama governor ko shugaban kasa ba. Amma along the way wani passion ya calling shi, Ubangiji ya sa hankalin shi ya shiga wato cikin system, ya gan kaman akwai wani role da zai yi play ya help mutane, musamman talakawa, in ya samu wannan dama. To muna ji magana wo kamar shi Sheikh Isa Ali Pantami yana da niyan Allah ya taimake shi ya sa takara na governor, ya sa takara na governor. To wannan niyan da ya ɗauka, Allah ya sa alkhairi ne, shine addu'a na farko kafin mu fara jin bakin mutane. Addu'a na farko, Allah ya sa alkhairi ne wannan wato abin da yake so ya yi ko ke da niyya yana rokan Allah ya taimaka mishi yi. Allah ya sa alkhairi ne. Kuma ni kuma ina fata Allah ya sa in ya decide zai saya officially ya yi nasara. Kun ga yanzu abin ya shiga daidai. Farko na ce Allah ya sa alkhairi ne. Kenan in ka ce Allah ya sa alkhairi ne, shi ka ce Allah ya sa yi nasara, suna tafiya tare. Abin da ya sa nike wannan magana, shi Sheikh Isa Ali Pantami, in ka zauna ka observe resume shi, in ya zo wurin karatu na Ingiliziya ne ko na Arabiya ne, check, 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 qualified. In ya zo wurin kuma ya analyze maka wato irin matsalolin da ake fuskanta, check, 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 ya san matsalolin, ya san matsalolin. In ya zo kuma character, moral character, ba mu ce perfect ne, amma ka san kaman yana da good moral character, especially in ka compare shi da wasu 'yan siyasa da dama, za ka gan kaman indeed Ubangiji ya mishi baiwa, yana da good moral character, sannan kuma yana da intelligent. In ka put wanga ababa guda biyu, yana make strong and good wato candidate. Ba mu zo wurin sha'anin matsayin shi malami ba. Matsayin shi malamin nan, wato wasu na gan kaman bai kamata je siyasa ba. To amma in ka doko irin zuciyan da yake da shi na malanta, da irin karatun da yake da shi, da tausayin da wannan karatun ya sa zuciyan shi, in ka zo ka sa wannan cikin gwamnonin da ke Najeriya duka gaba ɗai, na betinka za ka gan dukansu sun improve, za ka gan kaman aikinsu zai ta hawa sama ne. Domin da yawa wannan mutanen, wasu gwamnonin suna ƙoƙari, amma suna lack irin wannan character nan, abin da wannan malantan nan zai kawo mishi na suna ba su da shi, ba su da shi. Shi yasa nan shi ya samu double double kenan, domin ya zo abin da su suka sani ko fieldin su Ingilishi kawai, shi kuma check. Amma in ya zo da nashi ta wurin malanta da abin da ya sani da irin tausayi da sauransu, in ya zo da wannan abin nan, wannan yan siyasa da dama ba su da shi. Shi yasa in ka hada wanga guda biyun ga, in Sheikh Isa Ali Pantami in ya saya next to wani wato governor da bai da wannan wancan ɓangaren nan, tsakanin su akwai bambanci, za ka samu bambanci. Ba ina nufi cewa kamar duk abin da za shi ya yi zai yi shi kan daidai ba ne, amma muna build wannan candidate nan ne mu compare apple to apple. Ka san kaman clearly wato wani candidate ne da yake unique combination da yake da shi kan resume shi nan, wani abu ne da ke Ubangiji ya taimake shi, gaskiya zai fito da wani abu ne da yake daban cikin tarihin Najeriya, wani abu daban. Banda wannan kuma, Akwai pressure kuma kan shi, nauyi na kan shi Professor Isa Ali Pantami. Wani irin nauyi ne? Mutane da dama waɗanda suke shakka, suke cewa kamar me yasa malami zai je siyasa, kai an rena shi, kai kaza, kai kaza, wasu kowa da nashi. Wannan mutanen duka, pressure na kan shi. In ya shiga wannan kofan, in Allah ya taimake shi ya zo na kan wannan kujeran, zai prove mutane wrong, zai set example, zai set mai example. Domin abin da ya sa wasu suke irin wannan tunani game da shigan Professor Pantami cikin siyasa, domin ba samu wanda ya set wannan example ba, balantana a doke wannan mai shin a yi kwatanci da shi Sheikh Pantami ba. Ba samu wanda cikin fieldin malumma da aka san su yan da'awa, ba samu wani cikinsu da ya je ya yi siyasa, ya takara, ya ci gwamna ba. Ba samu ba. Shi yasa yanzu adalcin da ba yi ma shi Professor Isa Ali Pantami shine mi ana compare shi da wasu da yake ba irin shi ba ne. Shi ne rashin adalcin nan. Domin na gaya muku ɓangarorin da aka hada zai zama wannan candidate Isa Ali Pantami nan. In ka duba across the board Nigeria, baka samun candidate da aka zo da wannan pieces nan together ka ce kaman gashi nan. Yasa shi da yana da unique. Shi yasa tun da babu wanda za ya doke shi a compare da shi, abin da ya kamata yi ne shine mi a mishi fatan alkhairi in ya je gaba ya succeed. In ya succeed, ya yi nasara, to wannan wata rana wani ya tashi kuma cikin fieldin nan na malamai, in za shi da'awa, to kaga an doki wannan recording Sheikh Isa Ali Pantamin, shi a ce ma wani da wani ya tafi, ga yanda ya yi, ga yanda ya dace. An samu wani hanya ke nau, wani ilimi ya fito ciki. Yanzu tsoron da ake ji kari malami ya je siyasan nan, shi Sheikh Isa Ali Pantami ya je succeed, ya nuna kama a'a, abin ina da possible. Kisa zai fasa wani kwai ne da kowa zai sha romo, kowa zai sha romo in ya succeed, insha Allah. Shi sa wannan lokacin nan ya silence waɗanda suke tunane kaman a'a, bai da possible. Suna cewa bai da possible. She mai shi ya tambaye kan ka ce mishi me yasa, she ce a yaushe ka taba gan wani malami cikin mallumman Najeriya da ake ji da shi ya ja siyasa kuma ba mishi kaza ba, ba mishi kaza ba? She ka tambaye shi, to wane ne kamar irin Isa Ali Pantami ya je sa takarar nan? Shi ya ce ba su taba samu irin shi ba. To in ba ka taba samu irin shi sun je sun yi ba, sun yi nasara kuma sun zauna kan kujeran ba, da wani comparison za ka yi ga bi na me kana wani tunane ne da yake baka da hurumi ma wannan tunanin nan. Yasa wasu mutane ya kamata su samu haƙuri, su wishing shi well, su yi mishi addu'a Allah ya sa ya dace. In ya so, in ya dace, a samo wannan blueprinting nan, a samo daga wannan lokacin nan. Ina ce malumma ire-iren shi an kara ma girmama su. Domin abin da ya sa na ce an kara girmama su, yan siyasa sun san kama eh, wanga malumman ga ana ji da su, in ba mu aiki yadda ya kamata, in cikin su ya zo saya haka za ta zaban su. Kagan pressure ya je kan yan siyasa ma ke nau. In Sheikh Isa Ali Pantami, in Allah ya bashi sa, in yayi nasara ya zama governor na, pressure ya kama su kenan. Yanzu in kana magana da wani malami, kana gan kama shi ai bai ya ma ya zo zama kaza, balantana ma abin da yake jan kunninka a duban nan ma ka ce ya zo ya canja. Amma in ya win, ya send musu message dukkansu. Yanzu wani babban malami in ya fito da magana na gaske na adalci, in ya ce kaza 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 kaza, kaga yan siyasa sun ji da kyau fa, sun ji da kyau, sun san kaman next election ba su yi ba, malumman sun ciro wani irin kaman Sheikh Isa Ali Pantami ya zo saya abin nan da suka ja kunnin shi da ba su yin nan, sun zo su yi. Kaga ni sun samu more respect. In malumman kuma suka samu respecting kuma, in suka bi anyan da ya kamata, to suna karɓar respecting nan ne su ba al'umma, su ba su karɓa ma kansu. Ya zo wurin al'umma, domin al'umma na ka san su da su support su su succeed. Duk da kake sauraron mu on Cable FM a wannan lokaci, Za mu buɗe phone lines na mu doko wani kira kaɗan. In kana saurara mu, kamar da na faɗa da zu, wannan open discussion ne, a shiri ne da yake ba mu jimawa sosai. In ka kira baka dama ka yi magana. Duk inda kake, ka kira yanzu nan ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Da Sheikh Isa Ali Pantami, wato Ubangiji ya ba shi sa'a in ya decide at the end kamar zai pursue wannan wato takarar nan. Ya so in ya samu nasarar nan kuma blueprint ne ma mutane, domin wasu malumman nan da yawansu suna da ilimi, both English da kuma Arabic, amma ba su taba attempt wa ba, wasu suna shakka. To, gashi wani ma cin mutunci ya fara cin mutuncin Professor Isa Ali Pantami. To, ina jira irin wannan mutumin na ya zo nan mu yi wasan wuta da shi, mu ji na shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Sheikh Muhammad daga UAE, fata alkhairi.
Muna muku fatan alkhairi, sanda ƙoƙari.
Sanni ka dai dan wa Malam wato Muhammad.
Allah biya, Allah biya da gida, Allah biya da gida aljanna.
Amin, amin ya rab. Amin.
To abin da ke cikin dai, ina ganin kamar mutanen Najeriya an jima ana addu'a. Allah ya kawo muna mutanen kirki, Allah ya kawo muna mutanen kirki, Allah ya kawo muna mutanen kirki. To yanzu gwamnonin da suka saya nan duka ba taɓa samun wani malami tsakanin su ba. Sai yau Allah ya fito da wani bawan Allah. Ya zo, abin da ya kamata mu yi, mu taimaka da addu'a a jarraba shi a gani. Domin da ya samu position na minista na sadarwa, yani, ya show yani wani abin ban mamaki. Domin ƙoƙarin da ya yi, abin da ya yi lokacin da yake kan wannan seat nan, wanda ya kamata ya yi, ya yi. Kuma da ya sauka an yi magana kai, kuma mutane da dama sun yi magana, sun yabe shi. Ko cikin malamai ma akwai wanda suka yabe shi kamar Malam Isa bai ba shi kunya ba. Saboda na ji malamai da dama da suka yi, kama akwai Malam Aliyu Kaduna da wani malami haka, na manta sunan shi, na ji sun yi magana game da lokacin da ya samu wannan matsayin nan, irin ƙoƙarin da ya yi. Why not a gwada shi, a sa mai roƙon Allah, a taimake shi da ikon Allah. Zai kawo canji, shi kuma zai fara wurin nan har a zo a fara samu, ya zai samu support yan wayen shi malamai suka zama, kagan su ne su ajiye abin da suke son su yi. Amma ko shi kadai gama in ya zo fa wannan haƙuri za mu yi, mu ta roƙon Allah, inda shi ma mutum ne ya yi kuskure kusa kuran na mu manta da waɗannan, mu duba alkhairin nan.
Duba wa, Sheikh Muhammad, ka yi magana mai muhimmanci.
domin mutum ne.
Ya ce mutum ne ya yi mistake every now and then, ya yi mistake. Akwai wani abin da yake ana yawo da shi, Sheikh Muhammad, ana yawo da shi. Wani video ne, guntun video, inda Sheikh Isa Ali Pantami suka je wani zama ne na 'yan siyasa. Da suka je wannan zaman, she wasu cikin party na suka yi magana. She wasu al'umma suka ce kaman, to kun ga abin da yasa aka ce kada je siyasar nan ku, kun ga soma mishi kaza, kun ga soma mishi kaza, kun ga irin maganganun da suka yi. To amma abin da mutane ba su duba ba ne, ba su sa lura wurin ba ne, wannan abin nan Ubangiji ne ya sa abin ya faruwa kanan. Ka sa abin da ya sa?
No. No.
Sheikh Muhammad, da mai shin mai siyasan ya yi maganganun shi aka kare, ka duba fuskan Sheikh Isa Ali Pantami da mai shin ke magana. Wato yana na cikin kwanciyar hankali, ba wani alaman fushi, ba wani alaman zai discredit mai shi ko ya kawo mai shi down, ba wani alama kamar yana so ya nuna mai shi kamar ni na fi ka kuɗi, ni malami, ni na fi ka kaza, bai nuna wannan abin duka ba. Da aka karu kuma aka ba shi abin magana da ya karɓi kuma da murmushi fara magana. Shi na ce duba, inda mutane sun lura da kyau, irin wangan ga qualities ne na shugaba wanda yake ana buƙata.
Na'am.
Qualities kenan. Ba wanda zaka zo a ce ko da ma mutumin na ya kuskure tuntube cikin magana shi, yanda Professor Isa Ali Pantami ya Approach magana, ya handle situation nan, ya kara nuna ma mutane kamar yana cikin abin da ake cewa kamar wasu 'yan siyasa da dama ba su da shi. Yau inda wani minista ne kamar Wike aka mishi wannan abin na wurin nan, da shan tashi wurin da rigima, ya kira 'yan sanda, an kama talakan nan ya kulle shi. Ka gane ko? Shi ta ankurin da yake nuna wa wurin nan yana kara jan hankalin mutane. In ba su lura ba ne, su lura da kyau. Wannan yana gwadawa kamar in ya zo zama governor, ya tausaya ma talakawa, ko da in sun mishi kuskure, ko da in sun mishi irin wannan situation nan. Amma ya handle situation nan very rough, wannan kuma ya nuna mu mutane kamar in ya zo ya zama rough leader, ya zama leader ne da yake ko da ka mistake na tuntube harshe wurin magana, ba zai bar ka ba, an tura maka yan sanda, an yi maka kaza, an yi maka kaza. Shi yasa ne wurin nan ina ce kudos to Sheikh Isa Ali Pantami. Na'am, muna jin ka, Malam Muhammad.
Mr. Fuad, wurin nan na duba wannan video nan.
Na'am.
Ya gwada kamar ya deserve ya zama governor. Ya deserve, domin in ka duba da ya aka bashi mic, yadda ya yi magana, kuma ya yi magana da mutumin nan yadda mutumin nan ba zai fushi ba. Aka yi bashi ansa. Maganan da mutumin nan ya yi duka, ba ɗayan da bai bashi ansa ba. Ya ansa, ya bashi questions da mutumin ne tambaya, ce ba kai kaza, ba kai kaza, duka ya bashi ansa. Bayan ansan da ya bashi kuma ne mutane aka doko da su maganganu da yana kuka, ya ce kaza, ya ce okay, ya ce kaza, shi zai gan kamar abin ba haka ba ne, in aka bi shi ta haka nan ba za a yi gyara ba, ta haka za a yi gyara. Shi ya sake decision. Wani abu ne laifin shi?
Bincike ya nuna, Sheikh Muhammad, kamar in ka ga mutum in ya tashi tu yana yaro ko yana matashi, in ya ce ni na son zama governor, ni na son zama kaza, to me shi aikin bai karɓan shi. Amma wani na nan in ya yi magana ya ce ban so, ban so, ban so, shi ana ciki wata rana wani abu ya taba shi, ya ce kai, ina son jin serve. Bincike ya nuna kamar irere wannan mutanen na suna taimakan talakawa sosai, domin mai abin da ya jawo shi na passion ne ba ambition ba. Passion ne ba me ba, ba ambition ba. Na'am, muna ji.
Na duba wani bayanan shi game da lokacin da ya zama ministan sadarwa. Ya yi wani bayanai game da lokacin da yake kan wannan kujeran. Suna sai credit data 1500 naira. From 1500 naira ya zo ya dawo da shi 350.
Big discount.
From 1500 ya zo da shi 350, which means ya yi mai kuma ana pressure shi kamar mai a kara, ya ce kamar no, ba masu kuɗi ba, talakawa ba su yi yawa.
No.
Mutane suka je kan social media sun gani, kuma na san mutane da dama callers da za su zo bayan waɗansu suna son sun ji abin da mu yi mishi adalci ne kawai. Allah ya bashi sa addu'an da ake yi, Allah ya kawo saki, Allah ya kawo saken nan, la Allah zai soma set example da shi ne yaso sauran malaman nan su gan kamar a muka je muka karu kan shi, muka zama biyar, mu ya mu aje wani doka, mu bi kai mu masa yayi muna aiki. Amma tun yanzu mutum ya fito no kun fara zagin shi da waɗansu maganganun da ku da kanku aka ce ku kawo evidence ba ku yawa. Sai ku zo mutum ya zo ya doko ya yi kaza, ya yi kaza. Kai da kake zaune wurin nan baka taba karya ba, kai da kake faɗi batun shi baka taba karya ba, kai da ka zo kana son ka tona asiri shi nan gidanka, kai ka fito da in za ka fito da na gidanka, kai ka faɗi. Isa wannan kusa kurai ne, ba komi, yayi ya wuce. Allah ya yafe mu da shi duka, mu duka kowa na laifi.
Gaskiya ne.
Yasa Allah ya bashi sa da rabo, Mr.
Sheikh Muhammad, Allah saka da alkhairi, mun gode maka. Kun ji magana bakin Sheikh Muhammad. An mutum ya sa abu gaban shi irin wannan abin, mai shi za shi yi sa hannun shi ciki. Addu'a da zaka yi ne Allah ya sa zama alkhairi, Allah ya sa mai shi dace. An kai wato addu'an da ya ci karo da wannan, to kai ne matsalar nawa, ba wanda za shi yi ba. Da wanda za shi yi aikin yake so ya je 7, shi bai soma ba, bai yi ba. Amma kai ka fara mummuna addu'a, da kai da shi wane ne matsala yanzu? Kai ne matsalar nan. Shi yasa wannan muna magana ne na common sense ne, ka yi amfani da kwakwalwanka ka fahimci maganan nan. Ga kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka danwa, daga naki kira?
Sunana Kabiru Sunusi Hassan, ina kira nan da Kano State, Nigeria.
Masha Allah, Malam Kabiru daga Kano State. Bismillah dan wa, muna jinka.
Dangane da yau topic ɗin da ake tattaunawa akan shi.
Na'am.
Lokacin da nake so na yi akan shi shine wato wani matsala da take damun mutanenmu yawanci. Fuad, yawanci akan al'amura na rayuwan nan yanzu, musamman abin da ya shafi harkokin gwamnati. Mu kullum muna so a gyara, a gyara, a gyara, amma za ka ga ana discouraging mutanen kirki daga shiga irin wannan al'amuran. Misali irin harkokin tsaro, idan ka duba misali abin da ya shafi aikin ɗan sanda, banda yanzu da ɗan zamani ya aka ɗan wayarwa da mutane kai, za ka ga yawanci mutanen kirki ba sa so su shiga wannan aikin.
Gaskiya ne.
To in ka ga mutum ana cewa ya shiga, to sai dai an ga shi ma a cikin community ba mutumin kirki ba ne ba, sai a tura shi irin wannan aikin. Wannan shine dalilin da yasa kuma aikin ya ƙara mugun lalacewa, ta yadda cin hanci da rashawa, shi wanda dama zai karɓi cin hancin, ka san sai mutum yana da hankali ne sannan zai fahimci cewa Allah ya hana mai karɓar rashawa, ya tsine wa mai karɓar rashawa da mai bayarwa. To shi ɗin ainihi ba ma shi karatun addini. To kaga ba ma zai wata cuta zai yi ta ne kai tsaye, bai damu ba. To yanzu wannan abubuwan da yake faruwa, lokacin da na ji maganganu akan shi professor, na I was courage na ban ji daɗi ba, saboda yanayin yadda ake yi ko ya ne wannan da yake wannan maganganun, mummunan maganganun, zaka ga musulmi ne. Mu kuma ba ma girmama mu ma na cikin musulunci. Wannan ba daidai ba ne ba, kuma abin shi ne yake sawa yawanci mutanen kirki suke gudun shiga siyasa ko kuma wani al'amura da ya shafi mutane, saboda za a ce wanda ya shiga siyasa sai an zubar masa da mutunci, ko da kuma abin da yake daidai ne sai an ƙaƙalo wani sharri a masa. Kaga wannan ba daidai ba ne ba, dakta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba daidai ba. Jama'a ya kamata mu waye, mu fahimci cewa mutanen kirki su ne kaɗai za su shiga cikin abu, sai abin ka ga Allah ya ce kuma an gyara, tunda ba za a turo mana mala'ika daga sama ya zo ya mulke mu ba, dole mutanenmu ne. To amma dan mutumin kirki ya zo sai kai discouraging ɗin shi. Yawancin 'yan siyasan da zaka ji ana zagin su, wasu daga cikin su, Mr. Fuad, wallahi ba su da addini. Sai kaga mutum ya je taro an ce yayi wani abu da yake da alaka da addini, zaka ga in ya karanto maka wani suran a cikin Alkur'ani sai ka ji kamar kai kuka, saboda bai iya ba kuma ba shi da wannan ilimin kwata-kwata. To gashi wannan koyaya ne irin wannan bawan Allah professor, zaka ga mahaddacin Alkur'ani ne, yana koyarwa, yana amfanar da, in dai kana jin Hausa zaka ga kana amfana da wannan karatun nasa.
Gaskiya ne.
Ba iya Najeriya. To kaga zagin irin wannan abubuwan, zaka ga zagin mutane irin wannan ba daidai ba ne ba. Kuma siyasa irin wannan dole mutanen kirki su ya kamata su shiga, sannan sai su kawo mana canji. To a nan kamar yadda na saba faɗa maka, kowa za ka yi gyara ne ta inda za ka iya.
Gaskiya ne.
To kuma alhamdulillah wannan program naku yana ratsawa cikin ƙauyuka sosai sosai. Kullum ina ji da ni da abokanai na, kullum za ka ga mu zauna haka. Akwai mutanen kirki da yawan saurara, don haka Allah ya taimake ku akan wannan abin da kake kai ma. Akwai challenges sosai, challenges da zaka samu ka jure, kai ma in kai amfani da wannan, wallahi aiki ne wanda zai kai ka aljanna. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ka taimake musulunci da musulmai.
Amin ya Wa alaikum salam.
Rahmatullah.
Kun ji educative contribution wurin danwa daga Kano ko? Educative contribution. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Dr. Pat.
Na'am, danwa Malam Baba Gana, fata na khairi.
Alhamdulillah, Dr. Kawo ni lafiya, Dr.
Alhamdulillah, muna nan lafiya, muna fata kai da iyali kuma kuna lafiya.
Lafiyansu kalau, alhamdulillah, Dr. Mun gode wa Allah.
Masha Allah, Governor Isa Ali Pantami, insha Allah.
Allah ya bashi sa. Doctor, ni akwai abubuwan da na lura sosai a Najeriya.
Na'am.
Kaga kamar yadda Malam Muhammad da ya sauka yanzu yana magana.
daga Na'am.
Yes. He's very intelligent man, wallahi.
Gaskiya ne.
I like him.
Very, yana da deep thinking.
Ah, deep thinking wallahi. So doctor, abin da yake faruwa.
Na'am.
We have issues a Nigeria now. We have been asking Allah to give us somebody that can lead us, wanda at least yana da tsoron Allah, wanda zai dan yawa talakawa.
Na'am.
But gashi Allah ya sa Professor, Allah ya sa shi hanyar nan, yana so ya zo ya taimaka wa mutane. Amma mu musulman arewa, we came out and we are against him. Why?
Unbelievable.
Abu biyu ne, doctor, ya sa wannan abun, abu biyu ne, doctor. Na ɗaya, akwai hasada.
Akwai.
Akwai hasada sosai a ciki.
Gaskiya ne.
Na biyu, akwai rashin sanin ciwon kanmu mu 'yan arewa. Wannan mutumin, doctor, wani baiwa ne Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
In ka zo side na Western education, he is deep in Western education. Ya san me yake yi. Especially ma we are in 21st century.
Technological.
Wannan mutumin, he is into, yes, he is into ICT.
No.
Of which abin da yake reigning kenan yanzu. Inda wannan ya shiga duk duniya, zai representing namu successfully.
Insha Allah.
Kuma in ka zo ɓangaren addini, ya yi nisa sosai. Ko kaki ko kaso.
Gaskiya ne. A gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kamar yadda shi Malam Muhammad ya faɗa, kuma kullum nima ina faɗa, human being, we are not 100%. Only Allah ne wanda komin shi is 100%.
Gaskiya ne. Na'am.
Dole zai yi kuskure, amma ba kuskuren shi mu muke gani ba. Alherin da zai kawo ba jama'an shi. Ko ba komai, doctor, wannan in ya samu leadership, ko baya so, because of status da yake da shi a cikin jama'a, wallahi tallahi zai yi ƙoƙari ya nuna wani different.
Gaskiya ne.
He must show different, he must show example. Ya yanzu is challenge to him. Don in yayi failing, kamar yayi failing malaman Najeriya ne gaba ɗaya. So ba zai yadda ma yayi failing ba, ko ya zai yi, zai yi ƙoƙarin shi.
Gaskiya ne.
But the issue is, doctor, the issue is wayanda za su yi surrounding nashi. In Allah ya bashi mulki, ya tashi ya tsaya, ka san we have problem a Nigeria sosai. Wayanda za su yi surrounding nashi, wayanda za su zo, ka san shi kadai ba zai yi aiki ba.
Dole ya samu commissioners da sauransu, advisors.
Dole, very good. If he gets these people rightly, rightly, wallahi he will show different. But in bai samu wayannan mutanen right people ba, this another challenge to him.
No.
Another challenge to him. This another challenge. But all what we are saying, doctor, we are praying for this man.
No.
Allah ya bashi gwamnan nan.
Amin ya Rab.
Ya nuna wa mutane musulunci daban ne.
Amin. Amin.
Allah ya taimaka, doctor. Na gode sosai. This is my contribution.
Thank you. Appreciate it. Wato danwa kenan Baba Gana, Allah saka mishi da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ga na caller nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fuad.
Na gajiya, ya sunan ka danwa, daga na ke kira?
Muna nan New York tare da kai.
To, masha Allah.
Mikail Muhammad.
Na'am, to masha Allah. Bismillah danwa Malam Mika'il.
Yawa, ni abin da nake son ka yi muna da yayu ka gayyato muna ita Naja'atun nan.
Na'am.
Ka gayyato mana ita.
Wane ne Najatu? Wani Najatu ciki?
Ita wanda ta fito tana zagin Pantamin nan.
A ba wani Najatu da ke zagin Pantami fawo. Ina na ka gani?
Akwai wata ana ce mata Naja'atu, wata 'yan siyasa.
Oh, ko.
Tana support su Abubakar Atiku.
Okay.
Akwai shekara akwai ita take cewa Pantami ya fanta makarya da ya zama na bata da kunya.
Ko menene karyan?
Eh, to ita manufanta, abin da take nufi, da ya zama na ya dawo daga baya ya ce zai shiga siyasa, ya shiga siyasa. Ita bata so ba. Kuma in ka duba magananta duka, magananta ya danganci ne da a ce Sheikh ya koma ɓangaren su Atiku ne. To da ba ta zage shi.
Da ba ta zagin shi, okay.
Amma da ya zama na ya koma ɓangaren su Tinubu, shi ta fara zagin shi. Ban mantawa akwai shekaran da wannan Olusegun Obasanjo da ya hau mulki. Yanzu haka magana da muke yin nan, ta mun ma ba ta ji, wani ya ji maganan da nake yin nan. Wallahi na ji da kunni na, ko BBC ne.
Ita Najatun guda gudan ke magana.
Ita Najatun nan no take magana nan lokacin Obasanjo ya hau. Sai ta fara ɓata Obasanjo. Da kunni na na ji Obasanjo ya ce mata in ta ƙara faɗa ya bara kamo ta. Wallahi har Obasanjo ya gama 8 years shi bata fito ta yi magana ba. Kuma mu musulmai mu ke cutar da kanmu. Ka gane, mu musulmai mu ke cutar da kanmu. Kaga mu muna cewa muna son a yi gyara. To yanzu an ɗan samu waɗanda za su iya su nuna alaman gyaran, maimakon mu goyi bayan sunan. Yanzu ta zo tana ɓace shi. Wallahi ka gayyato ta.
Mun gode maka, insha Allah.
Ta zo. Wallahi don Allah ka gayyato ta.
Za mu ƙoƙari in Allah yarda. Mun gode maka. Wato wasu she su ce kamar Sheikh Isa Pantami ya ce bai yin siyasa, amma daga baya ya zo ya yi siyasa. Shi yasa suna ga matsalar wannan abin. In ka duba maganar nan ta sama-sama, ka yi wannan tunani. Ni kuma na taba question menene haka, ka ce ba ka yi, amma gashi kuma ka zo kana yi. Ka gan ta sama ke nau. Amma kafin ka fahimce maganan nan ta kasa da kyau, she ka tambi kanka na farko, da yake cewa bai yin nan, yana faɗi ne kamar shi ya san kamar allantaka ne ko ya a yana tsoro kari, domin yadda yake gan wasu 'yan siyasa suke wasu ababen banza-banza, suke wani shegantaka, wannan abin nan ne yake magana kai, bai son wannan abin nan kusa je wani abu haka nan. In ka lura da maganan da kyau da yake cewa kamar bai son ya yi siyasa, bina fata bai fata Allah ya sa shi ya yi kazan nan. So abin da ya tsoratar da shi, firgitar da shi, shine wannan irin wannan massive corruption da yanda wasu 'yan siyasan suke, shine abin da ya sa. Ba wai kamar wani abu da ba, amma ana tafiya kuma kai mutum ne, Allah Allah ne. In ya ce ka yi abu, dole shi ka yi. Ba ku gane wannan ba ne. Kai da kake cewa kama tun da ya ce bai fata ya yi, ya kamata kar ya yi. Sheikh Pantami ya shi Allah ne? Ubangiji ya ce ya yi, dole ya yi, yana cikin abin. Shi kuma na gaya muku abin da Sheikh Isa Ali Pantami yake yin ga. Akwai wasu kalamai guda biyu da in kana nan duniya ka buga kan Google. Daya shine mai passion, ɗaya kuma shine mai ambition. Wani na yana da ambition ne, yana so dai ya zama wani abu ne, wani babba, amma wani na passion abu ya je ya ba da contribution domin ya improve rayuwar talakawa. Shine abin da ke motivating shi, passion shi kenan. Shine shi yasa Sheikh Isa Ali Pantami, Ubangiji ya ba shi sa'a, Ubangiji ya sa ya dace. Shine addu'an nan da yake ya dace ka yi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum. Kana magana da Yusuf Haruna daga Yalawa.
To dan wa daga Adama, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Kana magana da Yusuf Haruna daga Yalawa.
Muna jin ka malam, yi magana.
Na'am, yauwa, kamar yadda ake tattauna akan Malam Sheikh Isa Ali Pantami, mu muna goyon bayansa 100%.
Na'am.
Sakamakon irin wannan daman muke so a ce mun sami malamai sun fito suna shiga harkokin siyasa, ta haka ne za su kawo mana gyara.
Na'am.
Kuma muna ba malam haƙuri da duk wasu maganganu da zai ji wasu mutane na gefe suna yi, kada ya saurare su. Ya shigo ne domin gyara, kuma ya shigo ne domin ya taimaki al'ummarmu domin a kawo gyara, domin an faɗa cewar idan ka ganin cewar ana ɓarna, za ka iya gyarawa da hannunka, to ka yi ƙoƙari ka gyara da hannunka. Idan ba za ka iya ba, ka faɗa da bakinka. Idan da bakinka ya gagara ba za ka iya faɗa ba, to ka ƙi abin a zuci. Saboda haka malam, muna goyon bayan abin da ya zo mana da shi 100% shigowarsa cikin harkokin siyasa. Ta haka ne insha Allahu za mu samu gyara.
Wonderful, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Magana mai kyau. Masu kiran duka suna ba da strong contributions. Suna magana na ilimi. Da jin contribution kasan sun kwantar da hankalinsu, sun process abin da kyau. In ka ce yan siyasa ba su da kirki, shi yasa ba ka son Sheikh Isa Ali Pantami ya je sai takarar gwamna. Kenan ka yarda Fir'auna ya zama gwamnanka, misali ne. In ka ce Fir'auna shi irin aikin yan siyasa aikin su Fir'auna ne, to kai ne kake cikin system nan, kowane jihar kake nan. In dai kana cikin system na, kenan shugabanka Fir'auna ne. Ka yarda da wannan? Ko dai ka so wani malamin da yake ka san dai ko da haka za ka ce shi kuma yana kuskure dai, ka san kaman mutumin kirki ne, at least ya yi better than abin da Fir'auna zai yi. Sai sa mutum ya kamata ka scale abin ka shi da kyau, kuma kaka bari hasada ya sa baka duba abin nan da kyau. Kuma in kana da wani fahimta yau na left, kada ka revisit maganan nan ka duba da kyau, ka fahimce kaman abin nan akwai positive da yake yafi negative nan yawa. Positive nan yafi negative nan yawa. Shi ne abin da ke ciki. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Za mu dogo kira guda kusan biyu kuma mu kara. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Fuad.
Ina gajiya, Malam Tukur?
Wannan lafiya lau, ya gajiya, ya aiki, Dr. Fuad, ya iyali?
Alhamdulillah malam, muna lafiya.
Masha Allah. Dakta, mun ji daɗin wannan babban maudu'i da ka kawo mana a daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
Wannan maudu'in da ka kawo at least zai zama kaman zaburarwa yake yi ga matasa wanda suke da karatun addinin Musulunci. Cewan kada ka karanta asalin jagoranci wanda yake shine zai kawo zaman lafiya ma duniya, kuma sai ka ja baya ka koma gefe wai don gudun maganan jahilai. To zai zama ilimin da Allah ya baka na shugabancin nan bai amfani al'umma ba.
Na'am.
A baya Professor Ali Pantami shine ya fito yana kuka akan yana ma gudun shugabanci saboda irin abubuwan da ya karanta na addini wanda suka nushe shi irin wahalan da shi shugaba yake kai wanda zai ɗauka na nauyin mutane, ya sa har kuka yake yi a wannan lokacin. Amma yanzu tunda ya ga kuma lokaci ya yi, dama ta samu mai na shi ma ɗin ya ƙoƙarta wajen fitar da mutane daga cikin ƙangin da ƙasar nan take ciki. A fara samun misali daga Gombe, a ce yau mun samu wani malamin Ahlus Sunna wanda shi dai bai da buƙatar sai wani malami ya zo ofishin shi wajen ce mashi, "Malam, ka ji tsoron Allah." Shi wannan alhamdulillahi ya karanta kuma ya karantar kuma yana kan karantarwa. So yanzu wani wankan tsarki za a ma tsarin gwamnatin Gombe, kuma za a fara ɗaukan wannan darasin daga Gombe ne insha Allah in har malam ya zama.
Beautiful, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga another caller nan da za mu ɗauko shi mu ji bakin mishi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Salamu alaikum. To, networking shi bai da kyau. Na'am, kana ji mu?
Eh.
Ya sunan ka, danwa?
Sunana Kabila daga Adamawa, Najeriya.
To, bismillah, Malam Kamil.
Eh, na ji ana tattauna akan maganar shiga Isa Ali Pantami siyasa. To ai da malamin mu da irin su Sheikh Abubakar Gumi ai su ne suka encourage namu akan malamai su siyasa su gera shi tun na ko miyagu a siyasa su shiga su gera.
Na'am. Na'am. Shi to, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wasu kuma za ka gane kaman da gangan suke yi in suka zo suna magana game da Sheikh Isa Ali Pantami. Za ka gan sun ce maka wai a bai kamata malami ya je siyasa ba, bai kamata ya yi kaza ba, a kaza siyasa kaza siyasa kaza. Amma wanda zai yi magana guda gudan ga kuma yana jefa kuriyau. Ka tambaye shi wanda za a ce jefa makuriyan nan mai shin ya fi Professor Isa Ali Pantami ne? Me yasa wanda ya jefa manna shi bai ba mai shi haƙuri, shi mai yi haƙuri zauna gida ba? Amma kaga in ya zo wurin malami kaman Professor Isa Ali Pantami, shi ka ga wasu suna magana haka nan. Selfish, wannan selfish ne. Selfishness ne clearly. Kai ka ce kana baka so, kai dai kai baka so je ya yi gadi, kana nuna kishin karya, amma ranar jefa kuri'u kai kuma ka fita ka je ka jefa. Wanda ka je ka jefa nan, me yasa baka ba su wannan kuma haƙuri? Inda kama baka jefa kuri'a ma san ma ne, amma kana jefawa. To ga wanda yake kada kanka ka san kaman ba masu mi ba ne, yana mistakes, amma ka san mutumin kirki ne. Shi kake cewa kaman kari. Sai yasa yanzu mutane da dama sun gano irin wannan tunanin, sun bari, sun gano kama a'a, abin da ke ciki ne shine su yi mishi addu'a, Allah ya bashi sa'a ya succeed, ya so ya je ya taimaka ma needs na talakawa. Kuma wannan kuma in Allah ya bashi nasara, irin pressure da ke kan shi ba shi kan sauran gwamnoni na fawo. Ba ƙaramin aiki ba ne yake so je yin na ba, babban aiki ne. Randa in Allah yadda in ya win, wannan ranar nan pressure da ke zai fada kan wuyan shi Sheikh Isa Ali Pantami a cikin Nigeria ya fi na kowane governor cikin Nigeria gaba dai. Ya fi na governor Nigeria gaba da gwamnonin duka, ba wanda za a sa ido ana kallon shi kamar shi Professor Isa Ali Pantami. Babban challenge ne. Wasu mutane saboda wannan ma kawai sun gudu, amma kun gan shi ya san kamar haka za yi, amma yana da niyya ya ba da good results. To wannan niyyan nan shi ne mutum za ka yi fata ka ce Allah ya sa abin ya zama alkhairi, Allah ya sa ya zama mishi alkhairi, ya zama ma mutanen talakawa na jihar da zai sa takarar Gombe alkhairi. Kaga addu'an kenan da ka saya wurin, ka bar ma Allah sauran nan shi ya yi allantakan shi. Babu abin da za ka yi ka kara ko ka rage, amma addu'a dai shine ya kace abin da za ka yi. Kamar da na fada tun farko, na ce abin da za ka duba ka gan kamar gaskiya wannan candidate ga candidate ne, za ka duba mai shin yana ya command yare da ake rubuta wasu documents ciki, yana ya karanta ya fahimce, yana ya understand kuma role da za shi ya apply for. Number one kenan, shi Sheikh Isa Ali Pantami ya qualify ta wannan ɓangaren nan, yana da wannan background. She ka zo shi mai shin kuma tun kafin ya zama governor ya yake, ka gani? Don ka ce in ka yi bincike kuma ka gan kaman wato irin aikin da ya yi na alheri Tun bai zama governor ba, za a baka lissafi har ka wanga ka gaji da kidayawa. To ka gani wurin kuma ya check, ka same shi da kurakurai, mutum ne. Sannan ka zo kuma ka duba ta ɓangaren addini, malami ne, ko kada shi kuna da wani disagreement ne, ka san dai malami ne. To wannan kuma akwai wani benefitin da yake zuwa da shi da sauran gwamnonin ba su da shi. In ka hada wa'anga ɓangarorin duka together, in Sheikh Isa Ali Pantami ya sai gabanka, hum gashi sai shi ka je ka doko wani kuma wani gwamna kuma daban ka je shi nan, hum gashi sai kada kanka ka san kaman make-up nan daban ne, ka san daban ne. Yanda abin yake kenan. Suna na Fuad Umar. Muna fata Allah ya ba shi nasara, ya sa ya zama mishi alkhairi, ya zama ma mutanen jihar na Gombe alkhairi, ya zama ma Nigeria alkhairi, ya zama ma West Africa da Africa duka alkhairi. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.